Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 36. Ta kalli Rehan ta ce, "To kaga dai yarinya ce, don Allah ka kula da ita sosai. Ka dinga bata abinci, idan magariba ta a saka mata kayan sanyi, cikin dare ma a tashe ta ta yi fitsari." Ya ce, "Duk za a yi mama, ai Ummi yarinya ce kyakkyawa, duk za a dinga kula da ita." Eh, to amma ban bar maka ita ba fa, za ka damun da ita. Mama ta dinga zuba suna hira da Rehan da Salim. Lura shi sakin jikin Salim suka dinga hira da mama. Wani abin idan ta gaya musu sai ta yi kuka, wasu abubuwan kuma duk Ummi bata san sun faru ba. Har da tambayar Maryam, wai anya Salim da Rehan ba su ne jaririn ta haifa ba aka ce ya mutu? Gashi dai ba ta da cikakken hankali, amma a natse take. Malam ko kakan Ummi ya dinga yi musu nasiha tare da gaya musu muhimmancin riƙe addu'a. Suka ba su kayan da suka zo da su, Malam ya ce ai ba su suka riƙe Ummi ba, da haka babu buƙatar kawo wannan kayan. Malam akwai kwarjini, sai suka kasa magana. Salim ne ya tausasa harshe ya nuna musu cewar ba su takura ba, duk abin da suka yi wa Ummi ta cancanta. Kuɗin turaren wuta da na gyaran jiki kuwa suka danƙa yaya Maryam masu kauri. Har bakin mota mama ta raka su suna ci gaba da hira. Ummi ta ji daɗin karamcin da suka nuna mama. Mama hada tambayar yaushe za su kuma zuwa, su faɗi abin da za ta dafa musu. Yaya ɗan Lami ne mai faɗin banda larura yaushe mutum zai zauna ya ta zuba da siriki. Sai Rehan suka kamo hanyar Kano cikin farin ciki da tausaya mama da irin abubuwan da ta dinga faɗa game da rayuwar Ummi. Har suka je gida Ummi na kiransu tana jin ya hanya. Mama ko sai zancen su take, ko sunansu ma bata sani ba, tunda Allah ya sa ta haɗu da Ummi bakinta ya buɗe, ta riƙa surutu, amma da Ummi kawai take, sai kuma su Salim da suka zo. Da daddare bayan su Rehan sun sauka ya takura wa Ummi da waya, don duk takatsantsan ɗinsa sai da ya kusa kauce hanya, sai dai Ummi ta masa shiru. Kwana biyu da komawa Rehan Kano, Salim da kansa ya samu Alhaji ya tutsiye shi, wai me zai ba Rehan na gudunmawa. Alhaji ya ji daɗin kulawa da Salim ya ba Rehan akan aurensa, kuma ya lura Rehan ɗin ne bai canza masa daga biyayya da yake masa ba, duk da yana da wani muƙamin. Alhaji ya ce, "Ni za a yi wa solidarity?" Ya ce, "A'a, ginin ne da saura, kuma saura wata guda bikin. Za a kai mahaifinta ya ga gida, kuma kai da Hajiya ba ku ba mu gudunmawar ku ba." Alhaji ya murmushi ya ce, "Na tsaya na ga iyaka gudun ruwansa ne, kuma ya yi ƙoƙari sosai. Sannan babban abin da ya burge ni, duk faɗi tashin da yake bai nemi taimakona ba, bai kuma ci amana da na bashi ba. Don haka zan san abin yi, kar ka damu." Ya ce, "Oke to mun gode, don Allah a bashi da kauri sosai. Za a duba. Kuma Salim, na ji daɗin ƙoƙarin da kai masa. Ka yi playing role ɗinka na babban wa. Saura kuma kai ma ka natsa kai naka auren." Salim ya ce, "Rehan, duk da wasu abubuwan da mahaifiyarsa take, ina kallon yadda yake ɗawainiya da mahaifiyarmu. Duk da yadda muke ɓata mata rai wasu lokutan, shi sanyin idaniyarta ne. Yana ƙoƙari akan mahaifiyarmu sosai, amma a ci gaba da mana addu'a." Bai jira mai Alhaji zai ce ba ya fita. Alhaji ya ce tabbas Rehan babban mutum ne, kuma akwai dattako. Da Alhaji ya tashi, akaunt ɗin Salim ya tura masa kuɗin gudunmawar auren Rehan, kuɗi masu kaurin gaske. Nan da nan aka ƙarasa ginin, suka kai Alhaji tare da dakta rana ɗaya suka gani. Jikin dakta ya sanyi. Gado biyu ya yi wa Ummi da dining da kujera seti ɗaya. Sai dai falukan Ummi uku, bedroom huɗu, sai kicin da sauransu. Alhaji ya ja dakta gefe ya ce masa, "Kar ka damu, ka saka abin da Allah ya sare maka. Zan ƙarasa ba tare da kowa ya sani ba. Ai ana ƙoƙari sai godiyar Allah." Saura sati biyu biki, Rehan ya koma Maiduguri ya kai wa Ummi katin biki. Ya ce ko akwai wanda za ta raba a Kano, ta ce ita babu wanda za ta ba. Ya tafi da kwana ɗaya dakta ya je ya ɗauki Ummi zuwa Gagarawa, ta kai masa katin bikin da kanta. Yanda ta ji daɗi sai aka tafi da Nur. Kamar kullum, tarbar da ta saba samu ita ta samu. Sai dai ta zama abar kallo don ta yi kyau sosai. A nan dakta ya gaya iya cewar ya gano garin Samariya kuma har Ummi ya kai can. Sai da suka yi faɗa sosai da iya akan haka. Su Ummi na zaune, wata yarinya ta shigo za ta yi sa'an Nur. Kallo ɗaya Ummi ta mata ta gane ta, saboda kamar da take da Hindu matar Idris. Iya ta hau zakin yarinya tana tambaya ta daga ina take.
Cikin fitsara yarinyar ta ce, tasha na bi Sajida sai da shinkafa da wake, na taya ta ta san min. Saboda matsiyaciya ce ke? Sai kin tona mana asiri? Tunda aka bani da yunwa ba a ƙaunata ba dole in ci da kaina ba? Ganin da yarinyar ta yi Ummi na kallanta yasa ta ce, Ummi ina wuni? Lafiya ƙalau. Kina lafiya? Lafiya lau. Ummi ta ce zo mana. Ta ƙarasa gaban Ummi ta durƙusa. Sai Ummi ta ciro kuɗi a jakarta ta ce ungo, yo ce fa ne sai mai girki mu ci. Amma ki daina zuwa tasha, ba mutuncin ya mace ba ne. Kamata ya ce kina makaranta duk da an yi hutu. Yarinya ta ce ni bana zuwa makaranta, ko abinci ba sa bani, sai idan baban mu ce ta bani. Kowa ya tsane ni. Ni ya zan yi? Ni na ci a haife ni haka? Yarinya ta yi magana tana kuka. Duk da bata san Ummi ba, amma ta ji hankalinta ya nutsu da ita. Ummi ta fuskanci inda zancen ya dosa, ta ce wa Nura ka ta kuce fa ne, sai a yi girkin kowa ya ci. Iya dai kallonsu take amma bata kula su ba. Kusan minti 30 Ummi ta tada sallah, ta ji sallama su Nur. Sai dai suna shigowa ba daɗewa Idris ma ya yi sallama, kuma bai wata wata bai hau yarinyar tasa da duka. Ihu take tana neman taimako, Ummi ta yanke sallah ta fito da sauri. Ya saka itace yana ta jiga yarinya har bakinta ya fara kumfa. Ummi ta hankaɗe shi ta riƙo ta. Bai san wace ce ba, ya kuma kawo itacen yana ƙoƙarin janye yarinya. A fusace Ummi ta tsinka masa mari, wanda ya sa ya ɗago da ido ya ga wace ce. Kai jahilin ina ne, azzalimi mara imani. ‘Yar taka ma baka ƙyale ta ba? Dabban ina ne kai wai Idris?
A razana yake kallon Ummi daga sama zuwa ƙasa. Iya kuma ta miƙe tsaye da sakakken baki ta kasa magana. Ummi ta duka ta ɗago yarinyar da ke zubar da wani irin yawu daga bakinta saboda wahalar duka. Nur kuwa na gefe tana tsima duk da ba su saba ba. Tare suka yi fa ne har Nur ta ba da shawarar su sayo taliya sai ta fi sauri. Dan da Ummi bata gaya musu me za su sayo ba. Suna tafi a hanya ta kalli Nur ta ce mata ya sunanki? Sunana Mariyatul Kibdiya. Ana ce mini Nur. Masha Allah, sunanki mai daɗi. Nur ta ce ke ya sunanki? Wai Hajara. Sunan kakata aka samu. Ni ko na ce wallahi ba na so. Na canza suna ake ce min Nana. To me yasa ba kya so? Ba kakarku ba ce? Au, kamar sunan iya ne ai ko? Nana ta ce eh mana, ba ki ga yadda ta tsane ni ba? Ni ma kuwa na tsane ta. Yauwa, idan kuɗin ya raguwa muka sayi kifi ba za ta ce komai ba ko? Nur ta ce ai idan ma kifin kika saya da duka kuɗin babu abin da za ta ce miki. Ya Ummi fa babu ruwanta. Nana ta ce na gani. Kin san wani abu? Wallahi ta burge ni. Ga muryarta mai daɗi. A natse take komai. So ɗaya na taɓa ganin ta sun zo da kawu Yahaya. ‘Yarsa ce? Nur ta ce ke ni ma fa ‘yarsa ce. Ke ‘yar kawu Yahaya ce? Kenan duk iya kakarmu ce? To ya aka ke ban san ki ba? Nur ta ce ni ba kakata ba ce, babana ta haifa, da haka babu abin da ya min zafi da ita. Wani yaro suka haɗu da shi a hanya ya ce Nana, ana ta neman ki a gida. Wallahi ki je gida baba yana neman ki. Ba zan je ba, in je a jibge jaka? Gidan iya zan je, ta yi baƙi za a dafa abinci. Sai na ci na dare zan dawo gida. Mamaki ya kama Nur jan amsa da ta bayar da aka ce babanta yana neman ta. Sai dai suna shiga sashen iya babu jimawa Nana ta fara ɗauko kwanukan da za su yi amfani da su su yi girkin. Idris ya sallama da itacensa a hannu ya fara jibgar Nana. Marin da Ummi ta yi masa ba a kansa hankalinsa yake ba, face shaiɗan da ya shiga ƙawata masa Ummi. Hijabi ne a jikinta na roba, da haka ya kwanta a jikinta. Gaba ɗaya kamar ƙibarta ta koma ƙirjinta. Haka da ta juya baya ma, kamar an auna ta an dasa mata ƙugunta. Ke yanzu lalacewar taki har ta kai haka Ummi? Idris ɗin kika mara? Duk da jikin Ummi tsima yake da tashi hankali da tsoro, don ko a mafarki ita kanta bata taɓa zaton za ta aikata makamancin haka ba. Amma ta ji zuciyarta ta bushe. Ta ce iya yaushe za ki bari kanmu ya haɗu a matsayin iyalanki ne? Kalli fa dukan da yake mata. Mutum ba dabba ba? Cikin ƙwarin gwiwa da son ɓoye halin da ya faɗa, ya aro jarumta ce ni za ki mara? Kin san abin da ta yi ne? Ina ruwana da abin da ta yi maka? Barewa za ta yi gudu ne ɗanta ya rarrafe? Abin mamaki daga haɗuwata da yarinya yau har ta fara faɗar damuwar da take ciki. Look at her, just an innocent kid like me before. Ta yi magana cikin matuƙar rauni, hawaye na zuba a idonta. Tana share wa yarinya hawayenta da wannan yawun da daƙalallen hijabin da yake wuyanta. Sautin kukanta ma ya kasa fita sai shishshiƙa. Santa leliyar yarinya, kai kana ganin ta kasan fara ce, Azabar da ta da rashin kula ya dafar da ita. Belaki Ummi ta rungume ta tana kuka, wanda kukan nata yana da alaƙa da tuna irin baƙar rayuwar da ta yi a baya. Iya ko bata taɓa zaton Ummi ta yi kilewa da za ta iya gaura Idris mari har haka ba. Hashim ne ya sallama tare da matarsa. Ya ji labarin Ummi ta zo, ya ce bari ya zo tare da matarsa su gaisa, don ba su taɓa haɗuwa ba. Amma ya tarar da mutane cirko-cirko, ga Idris a gefe yana ta huci, Ummi a durƙushe da yarinya tana kuka. Ya kalli mutane ya ce, lafiya kuwa? Me ya faru ne? Ai Magaji ba lafiya. Yadda ba ta zo mana gida. Ashe bayan lalacewa a birni, ina ga ko dai shaye-shaye ko ta fara daba. Wai a ce Ummi ta ɗaga hannu ta zabga Idris mari? Saroro ya ce wani irin mari kuma ana zaune ƙalau. Iya ta ce ayo, yo to ƙarya zan maka? Ba ga ta nan ba a zaune? Hashim ya ƙarasa gaban Ummi ya ce Ummi, me ya faru ne? Ummi ta kasa magana sai kuka. Ya ce Nana me ya faru? Cikin kuka yarinya ta ce ƙawata na raka ta shani taya ta siyar da abinci da ta gama ta bani na ci. Shine babanmu ya biyo ni yana duka na da itace. Ta yi magana cikin kuka. Magaji ya ce tabbas abin da ya baka tausayi wata rana sai ya baka tsoro. Allah ya kyauta. Kuma wannan tsayuwar da kuka yi duk ba mafita ba ce. Don Allah kowa ya watse. Sai Hashim ya sallami kowa. Suka gaisa da matarsa da Ummi. Cikin kuka Ummi take wa Hashim korafin abin da yake faruwa a familinsu. Na muzantawar da wata kaddara ta same shi ko kuma a ɗora mutum tsana babu dalili. Ya ce Ummi wannan abin da zan yi maganinsa da tun akan ki na yi. Lamarin ya fi ƙarfi na kuma har da sakacin iyayenmu da son zuciya irin na iyayenmu. Ba irin nasiha da ban yi masa ba akan kula da yarinyar nan, amma ya ƙi. Ƙarewa baya kula da su da uwarsu. Aka koro ta daga makaranta, uwarta ta koma ɗora mata talla. Aka ta san lalata ta. Idan ma an lalata ta ban sani ba. Duk inda ta yi sai tsangwama. Na ce ya bani ‘yar ya hana ni. Idan aka ɗora mata tallan sai ta sayar ta kashe kuɗin su yi ta rigima. Abubuwan da duk babu daɗin ji. Ummi ta dafe kai tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muddin ba a taka wannan lamarin birki ba, ‘ya'ya da yawa za su ci gaba da shan wahala a gidan. Idan har ba su zo a yadda ake so ba. Ummi ta bata kuɗi, ta siyo sabulu ta yi wanka, ta bata kuɗin omo ta ce idan ta je gida ta yi wanki. Ta ce washe gari ma kafin su tafi ta zo ta karɓi kuɗin abinci. Nana ta dinga yi Ummi godiya. Ummi ta roƙi Hashim akan dan Allah a zo mata da Nana Kano lokacin bikinta. Ya mata alƙawarin da yadda Allah zai taho da ita. Faranti ɗaya suka ci abinci da Ummi da Nana. Nana na ba su labarin irin azabtarwa da ubanta mahaifi yake yi mata. A ran Ummi ta ce mugunta idan kana yi baka yi wa kanka ba ai baka iya ba. Ta rubuta Nana lambar wayarta ta ce gashi nan ta ɓoye. Idan tana buƙatar wani abu ta saka wani ya kira ta. Iya ta dinga bugun cikin Ummi sai ta ji yadda suka haɗu da Rehan da kuma sana'arsa, amma Ummi ta ƙi gaya mata. Sai da dare Nana ta ce wurin Ummi za ta kwana, idan ta je gida babansa zai sake zane ta. Buɗar bakin iya sai cewa ta ba za ta kwana mata da ƙazanta a ɗakinta ba, sai dai ta tafi gidan ubanta ta kwana. Cikin tsiwa Nana ta ce sai ka ce wata tsiyar ce a ɗakin. Ba dan anti Ummi ba ni ma ai ba zan ce zan kwana a ɗakin ba. Kuma insha Allah sai ɗakin nan yayi gobara, kin ƙone a cikinsa. Iya ta ce la ki gani akan uwarki tsinanniya. Nana ta ce wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Ummi ta kasa magana jin mummunan alkaba'in da 'yar ƙaramar yarinya da bata fi sa'ar Nur ba, ko 14 ba su cika ba take jawa iya. Oho, idan ma baki ƙone a ciki ba, ko dai ɗakin nan ya zama kabarinki, ko kuma kina ji kina gani zaki bar shi tun kina raye. Nur ta ce ta girma ya faɗi. Ummi ta ce shut up Nur. Ai ban ce komai ba. Ummi ta ce Nana, iya kike gaya haka? Kina jin fa yadda take tsine min. Ni mene mata take ce mini ƙazanta? Ba fa yau ta fara min haka ba. Insha Allah kina raye sai kin ga ƙazanta a jikinki. Kuma ba za ki iya gagara ta ba. Nana ta yi magana cikin ɗaga murya tana kuka. Abin duniya ya ishi Ummi, ta yi da na sanin zuwa gagarawa. Idris kuwa marin da Ummi ta yi masa bai yi masa zafin da abin da ya bijiro masa yake damunsa a kanta ba. Yana zuwa gida ya tarar da Hinda a zaune tana tankaɗe. Ta saki nono tana shayar da yaro kamar akuya. Duk sun zube sun siɗe. Ya ja uban tsaki ya shiga ɗaki yana zage-zage. Sai da ya shiga ɗaki ya tsaya ya shiru. Wai Ummi ce ta mare shi akan ‘yarsa. Ummin da ya dinga cin ubanta a baya. Wai yau ita ce da ƙwarin gwiwa tsinka masa mari. Inda bata kula shi ba, ya hau zage-zage yana ci mata mutunci ita da Nana. Da abin ya ishe ta tace ka gani fa ban maka komai ba, ba za ka dinga zagi na ba.
Nana kuma ka je can ka neme ta. Ni ma ban san gidan uban da ta tafi ba. Don haka ba za ku huce a kaina ba. Ai kuma menene ke kika ja? A can gidan iya na same ta. Ta ja min mari shegiya watsatsiya. Yanda ta ce kai ne babban watsatse da ka kawo ta duniya. Kuma kowa ya mare ka Allah ya saka masa da alkhairi. Suka dinga faɗa ba ganin mutuncin juna balle kima. Nana kuwa da ta je gida Idris ya yunkura zai dake ta, ta fita da gudu bata kwana a gidan ba. Dama dakta yana garin, cikin gari ya tafi ya samu hotel ya kwana, da niyyar washe gari ya maida Ummi Maiduguri sannan ya koma Kano. A ganin sa hakan shine ka'ida duk da abin da ya faru a baya. Ya kamata a ce da kansa ya kai Ummi Gagarawa su kai musu katin aurenta. Da sassafe Ummi da Nur suka shirya, sai ga Nana da farar safiyan nan, da a gidan iya ta yi sallar safiya kamar yadda take cewa. Ummi ta yi mata nasihar ba a sallah da safe, ta ce ai ba a gidanmu na kwana ba. Babanmu ne zai dake ni. Shi ne na gudu na tafi ƙasan teburin wani mai tireda na kwana. Ummi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas idan ba tsaya akan yarinyar nan ba za ta ga gararin rayuwa. Har ƙasan zuciyar Ummi take jin damuwa akan Nana. Kyakkyawar bafulata na yarinya kamar ta ɗaya sak da mahaifiyarta, amma ba kula. Tana kallon iya tana kallon ta, amma ko kallo iya bata ishe ta ba. Ummi ta dafa musu ti har da madara, ga biredi da kwai. Duk da cin mutuncin da iya ta yi musu, bai hana ta cin abincin da Ummi ta siyo da kuɗinta ba. Gidan babu wanda bai san zancen marin nan ba, aka dinga surutu a kai. Allah ya taimaki Ummi da wuri kawu ya zo, don kuwa tuni kawu Ilyas ya kira shi ya sanar da shi abin da ya faru. Sai da iya ta yi ta faɗe-faɗen maganganu tare da gaya masa ƙarya da gaskiya, amma ya basar da zancen. Don shi yanzu abin da ya dame shi, yadda zai samu sauran kuɗi ya cika ya ƙara Ummi kujeru. Suna tafi a hanya yake bata labarin gidanta da Rehan ya kai shi. Ummi ta ce kawu kar ka wahalar da kanka. Ka yi abin da Allah ya sare maka kawai. Ya ce haka ne, amma dai duk da haka dole na fitar da ke kunya. Na gode sosai kawu, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Ya amsa da amin. Aka jima ya ce Ummi na, me ya haɗa ki da Idris kika mare shi? Na dai ji zancen ne, amma ban yadda ba. Ummi ta sunkuya da kai ta ce kawu wallahi ban yi tsammanin hakan za ta faru ba. Ƙoƙarin ce ta yarinyar nake yi. Abin ya taɓa mana zuciya sosai, amma na yi da na sani sosai wallahi. Dakta ya jinjina kai ya ce na fahimce ki Ummi, amma ki kula da Allah. Insha Allah. Amma kawu shikenan kowane family suna zaman su gwanin ban sha'awa. Mu kuma shikenan idan ka zo ba yadda ake so ba sai a tsangwame ka. Yarinyar nan zuciyarta a bushe take fa. Za ta iya lalacewa. Ta yi magana idan tana tara hawaye don sosai take jin abin a ranta. Ummi duk al'ummar da za ta zauna cikin jahilci dole a dinga samun irin wannan. Bayan jahilci kuma har da son zuciya. Sai dai fatan ke da nake sa ran Allah ya ɗaukaka, Allah ya sa ki zama silar gyaruwar komai. Ta jinjina masa kai. Haka kawu Yahaya ya yi ta ɗawainiya, don bai koma Kano ba sai cikin dare. Kuɗinsa duk sun ƙare a harkar bikin Ummi. Iya labulen da za su isa gidan Ummi sai da aka yi masa estimating ɗin kusan 500,000. Ya dage baya son daga ɓangaren Rehan a ce sun ƙarasa wani abun. Da safe yana zaune a falo bayan ya karya, yana waya zai sai da wani filinsa ya ƙara Ummi kujeru. Bayan ya gama wayar Farida ta kalle sa ta ce wani irin kujeru ne sai ka sai da filinka, ga 'ya'ya kana da su. Ba ka ce ka gama komai ba? Dakta ya ce ke ina ruwanki, ke kika saya mun filin? Falonta uku, na riga na yi kujeru set ɗaya. Dole zan nemi yadda zan ƙara mata. Ta waro ido kamar za ta faɗi daga kan kujera, ta ce ban gane falo uku ba. Ɗan wa za ta aura haka? Anya ka yi binciken sana'arsa kuwa? Ya yi dariya yana kallon yadda hasadata ta kasa ɓuya ta fito fili. Ya ce ai umma na Allah ya gwangwaje ta da miji kuwa. Ni na san sana'arsa. Sai fatan Allah ya sanya alkhairi. A can Maiduguri kuwa Nur ta sake tana ta hidimominta. Gashi kasancewar Mariya na son yara kuma ta ji sunansu ɗaya. Sai ta ja Nur a jiki suka daɗa jonewa suke yin komai tare. Rehan yana ta tura Ummi kuɗi a ciki ta yi wa Nur ɗinkuna ita da Nana da kayan fitar biki. Shi ma Rehan na ta samun gudunmuwar biki duk da ba wani babban biki ya ɗauko ba, amma ya kashe kuɗi sosai. Ita kanta Ummi ta san ta gyaru, ta sha kula da gyara kala-kala daga gurin dangin mahaifiyarta. Aka shiga satin biki suka dinga shagulgulansu a Maiduguri har Ummi ta gaji daga wannan sai wancan. Aka yi aka gama, ana gobe ɗaurin aure ranar Alhamis suka taho Kano. Sai dai dakta ya aika Abdul ya ce ya kai su tsohon gidansa da ya sa aka gyara, su zauna a can su yi nasa taron bikin.
saboda sanin halin Farida. A yammacin da suka zo, Rehan ya zo suka kuma gaisa da su mama. Kamar ya sace Ummi, tana magana tana limshe ido saboda azabar gajiya. Ya ce, "Madam, tun yanzu har kin gaji haka?" A ɗan raunace ce, "Ba za ka gane ba MD, a gajiye nake sosai wallahi." "Kar ki damu, akwai kulawa ta musamman jibi idan Allah ya kai mu da zan baki." Ta yi masa shiru. "Baby na, magana fa nake." Ta ƙi kula shi. Ya sake cewa, "Ina fatan dai da kika je Gagarawan babu wata damuwa ko? Kuma ba ku haɗu da tsohon mijinki ba." Ta ce, "To me ya kawo wannan magana kuma?" "Saboda ina kishin ki fiye da yadda kike tunani. Duk da ɗan uwanki ne, ba zai sake saka ki a idonsa ba." "Saboda me?" "Saboda haka na ce." Ya yi magana cikin isa, yana wani tsare ta da ido. Sai da ta ɗan sha jinin jikinta, ta turo baki ba tare da ta ce masa komai ba. Ya ɗora da cewa, "Gobe idan Allah ya kai mu da wuri mai miki kwalliya za ta zo. Duk inda 4 ta yi, ki kammala shirinki, za mu zo mu ɗauke ki." "To Allah ya kai mu." "Gobe idan Allah ya kai mu yanzu kin zama matar Muhammad." "Inye, bebin ba." Zolayar Rehan ta yi yawa, sai da ya saka ta murmushi tana rufe fuska. Ya ce, "Bari in tafi, ki je ki huta, ki ci abinci sosai." Ta jinjina masa kai suka yi sallama.
To, Hausawa dai suka ce wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tafi tafi dai, gashi har ana gobe ɗaurin aure. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.